A gida ɗaya. Babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai Kadi, meye na fushi? Uhum. Ya faɗa yana haurowa kan bed ɗin. Ƙoƙarin janyo ta jikinsa yayi ta murgina gefensa. Hakan ya bashi damar hayewa samanta. Nishi ta saki tana turo baki ta ce, "Ni dai nauyi ne da kai sosai, ka tashi." Hancinta ya ja yana cewa, "Wallahi zaki jawo kanki." Tom. Amma yaya, daga zuwa sai kuma ka bar ni ni ɗaya? Ni fa tsoro nake ji wallahi. Haɗa bakin su yayi yana bata wani hot kiss. Babu musu ta biye mashi suka fara romancing ɗin juna. Bata dawo hayyacinta ba sai da ta ji ya cire mata rigar jikinta. "Yaya, please ka tashi ka tafi, kar ka yi latti." Share ta yi yana ta romancing ɗinta har ya gaji don kansa ya sake ta yana maida numfashi. Ita kuwa rufe jikinta ta yi tana murmushi. Ya ja hancinta haɗe da cewa, "Kin ga kin saka bawan Allah yin wankan dole ba tare da na shirya ba." Yana faɗin hakan ya wuce toilet saboda sai yayi wankan wajibi. Yana shiga ta tashi ta mayar da rigarta ta fito daga ɗakin ta nufi falonta. Wayarta da ke kan kujera ta ɗauka ta hau online. Bayan ya fito ya canza kaya, kafin ya zo ya same ta a zaune tana chat. "Kek," ya faɗa a bayanta yana mata tafi. A tsorace ta juyo tana hararsa. Ta turo baki ta ce, "Shine ka tsorata ni ko? Tun daga waya a gunki, ki daure ki bani 20 minutes na dawo. Kin ji baby na?" Tana murmushi ta ce, "To shikenan my special one, Allah ya tsare hanya." Matsowa yayi kusa da ita ya sumbaci goshinta da leɓɓanta. Kafin ya ce, "Ki ɗago ki kalle ni mu haɗa ido tukun zan tafi." Har ga Allah kunyarsa take ji sosai, amma babu yadda ta iya, ta san yanzu babu wuya yayi fushi. Ta kalle sa suka haɗa ido, saurin janye idanuwanta tayi tana murmushi. Shi ma yana murmusawa ya fice. Hajiya na zaune a bedroom ɗinta, sai Maryam tana shafa a gefen mirror. Yaya Mahmud ya shigo. Maryam ta amsa sallamar tana gaishe shi. Amsawa yayi kafin ya ce, "Ke je ki ce wa anti ta nuna miki kayan Khadija. Ki kwaso su duka ki kawo min yanzu." Da to Maryam ta amsa ta ja hijab nata ta fice. Hajiya kuwa mamaki fal a ranta. Bata ce uffam ba, tana so ta ga gudun ruwansa ne. Gaida ita yayi kansa a ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya don Allah. Yanzu haka Khadija na gidanta, mun koma yau." Zaro ido Hajiya ta yi tana salati. Kafin ta ce, "Sannu shugaban marasa kunyar duniya. Ka yi daidai, ka ji ko? In ka sake ji mata wani ciwon, ai ta ji a jikinta. Tunda ta yarda da daɗin bakinka ta bi ka." "Ki yi haƙuri Hajiya, ki fahimce ni. Abin da kike zato ba zai faru ba insha Allah. Ita ma ta bi ni ne saboda bin umarnina. Amma bata so hakan ba." Kafin Hajiya ta ce wani abu Abba ya shigo ɗakin. Gaishe shi Yaya Mahmud ya yi. Abba na duban sa ya ce, "Ina Khadijar za ta koma ne? Na ga Maryam na kwashe kayanta, ta ce kai ne ka turo ta." Hajiya ta shiga kora ma Abba bayani. Mamakinta sai ta ga yana murmushi ya ce, "Hakan da ya yi shine daidai. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Hajiya ta amsa da amin. Bata ce komai ba saboda ganin Abba ya goyi bayansa. Abba ya ce, "Ya maganar karatunta to?" "Eh Abba, za ta koma school next week insha Allah. Da kaina ma zan je makarantar saboda kaga kusan fa 4 months bata je ba." Abba ya ce, "Haka ne kam." Hajiya ta ce, "Zan yi wa Asabe magana ta samo wacce za ta dinga kama mata aiki tunda za ta koma makaranta." Abba ya ce, "Hakan ya yi kyau Hajiya." Murmushi ta yi, hakan ya yi daidai da shigowar Maryam ta ce, "Yaya, komai na cikin boot, na ba wa Isa direba ya saka." Da to ya amsa yana tashi tsaye. Hajiya ta ce, "Je ki haɗo min kayan breakfast ya tafi da shi." Abba ya juya ya fice yana jin daɗin yadda Hajiya ta canza sosai yanzu. Komai Maryam ta haɗa ta kai mishi mota ya wuce gidansa. Khadija kuwa sake gyara falon ta yi duk da bai da komai. Ta feshe shi da air freshener da ta gani akan mirror nata. Wanka ta shiga a toilet saboda akwai komai har da towels. Tana fitowa Yaya Mahmud na shigowa. Rufe fuskar ta tayi tana murmushi. Ƙarasowa yayi kusa da ita yana cewa, "An yi daidai kenan. Ga kayanki har da lefenki duk na taho da su." Yana faɗin hakan ya juya ya koma falon. Ya ci gaba da shigowa da kayan. Shafa mai da turaruka masu sanyin ƙamshi ta yi, kafin ta saka riga da siket na kanti da suka fito mata da surar jikinta.
Lokacin da ya shigo ya ganta. Bai san lokacin da ya ce, "Wow, my beauty." Ya faɗa yana rungumo ta jikinsa. Ya ce, "Mu je ki yi breakfast, sai na taya ki mu jera kayan naki ko?" Da to ta amsa suna ficewa falon. Da maraice kuwa su duka 'yan matan gidan suka zo suka taya ta girkin dare. Kowacce saurayinta ya zo, a nan harabar gidan suka tsaya. Illa Maryam ce kawai ke falon saboda Yaya Kamal har yanzu ya kasa furtawa, sai dai ya dinga nuna mata sabbin abubuwa. A harabar gidan suke zaune kan fararen kujeru. Yaya Yusuf da Hafsat, sai Ummi da Tahir da Zee da Yaya Nura. Kasancewar ita ce ta sanar masa suna can shine ya zo nan. Yaya Mahmud kuwa ofis ya tafi saboda yana so a bashi hutun sati 2 ko ɗaya ya huta da bebinsa sosai. Sai kusan 6 ya iso gidan, yana gama fakin ya fito. Cak ya tsaya saboda hango su Yaya Yusuf na ta sakarwa matansa smile. A ransa ya ce, "Lallai ma yaran nan gidan nawa za su mayar mun da dandalin fira." Yana juyowa ya hango Nura. A fili ya ce, "Ƙaton banza cikin yara." Yana faɗin hakan ya rufe motar ya nufi gurinsu. A hankali Nura ya ce, "Ga abokina nan tafe, my Zee." Da sauri ta ɗago kanta suka haɗa ido da Yaya Mahmud. Gimtse fuskar sa yayi sosai yana banko wa Nura harara. Nura ya dinga mishi murmushi kawai. Yaya Yusuf a tare shi da Hafsat suka ce, "Yaya, sannu da dawowa." Da yauwa ya amsa yana wuto su Ummi. Tahir ne yayi saurin cewa, "Yaya, barka da dawowa." "Yauwa, sannunku," Yaya Mahmud ya faɗa yana shiga ƙofar da zata sada ka da waiting falo na gidan. Khadija na dining area tana shirya komai, yayin da Maryam tana kicin tana mata wanke-wanken kayan da suka yi amfani da su. Ƙamshin turarensa ya shaida mata yana a falon. Ta ɗago kanta. A daidai nan yayi sallama yana sakar mata wani irin tattausan murmushi. Ita ma maida mishi da murmushin take yi, tana amsa sallamarsa, haɗe da cewa, "Sannu da dawowa, yaya." Hannayensa ya ware mata yana cewa, "Irin wannan sannu da zuwan nake so, ba irin wannan ta bakinki ba." Ɗan zaro ido tayi tana nuna mishi kicin. Wai akwai mai jin su a ciki? Girgiza mata kai yayi, alamar shi fa in ba za ta zo ba babu inda zai matsa. Tana murmushi ta iso gurinsa. A hankali ta yi hugging nasa. Yana lumshe ido yayi hugging nata back. Ajiyar zuciya ya saki yana ɗago kanta ya fara kallon fuskarta. Maryam tana kicin fa. Kada ta gan mu, cewar Khadija tana ƙoƙarin barin jikinsa. My Khadi, ita ma saboda bata da saurayi shi yasa ta tsaya a kicin ko? La, yaya, ba fa haka ba ne, tana da Yaya Kamal mana. Taɓa baki yayi haɗe da cewa, ya tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mishi ƙafa. Na jima da fahimtar son ta yake yi amma ya ƙi ya furta. Saboda haka damuwarsa. Yana faɗin hakan ya ja hannunta suka wuce bedroom ɗinsa. Yana ce wanka zai yi ya je ya yi sallar magarib. Ya kuma ƙudurta a ransa muddin yaran can magariba ta musu a nan sai jikinsu ya gaya musu. Tunda Yusuf da hankalinsa ya biye musu. Maryam kuwa duk tana jin su tana a kicin. Tana ayyana ita ma Allah ya sa Yaya Kamal ya nuna mata irin wannan soyayyar. Saurin goge kicin ɗin tayi ta fito. Mayafinta ta ɗauka da handbag nata. Bata tsaya yi wa Khadija sallama ba saboda ta san suna tare da gwaninta. Fitowa ta yi saboda ta ce wa Yaya Yusuf ya kai su gida, tunda Yaya ya dawo. Tana fitowa ta gansu a tsaitsaye. Zee ta ce, "Mary, mu tafi gida ko?" Maryam ta ce, "Wallahi kuwa, kin san halin Yaya wallahi." Nura na murmushi ya ce, "Sai dai ku zai yi wa wani abu, amma banda my Zee. Ita ai matar abokinsa ce." Ummi na murmushi ta ce, "Yaya Nura kenan. Ai wallahi ko Anty Khadija ta mishi laifi, in dai yaya ne duk sanda yake mata zai hukunta ta." Yaya Yusuf ne ya katse musu zance da cewa, "Ke, ku zo na maida ku gida." Ɓata fuska Hafsat ta yi tana cewa, "Ni dai yaya bana so mu rabu. Ƙila ma sai safe zan koma ganin ka. Sai dai kawai ka kira ni." Murya can ƙasa ya ce, "To my angel, ke ce ba kya so ki zama amaryata ne. Da yanzu muna tare anytime, ko ofis a tare za mu je. Tunda na dawo nan da aiki ko? Ni dai bana so ina jin kunya." Idan ni kuma na tashi zan je na ce wa Abba kawai a yi magana ta auren mu kawai. Yana faɗin hakan ya ce, "Mu je," saboda ya ga bai fi 20 minutes a kira magariba ba. Front seat ta shiga, ya shiga driver seat.
Yayin da Zee, Ummi da Maryam suka shiga back seat ya ja motar. Nura ma motarsa ya shiga, shi ma Tahir haka. Lokacin da Yaya Mahmud ya fito da jallabiya a jikinsa zai tafi masjid, ya ga babu kowa a gurin. Ya ja tsaki haɗe da cewa, "Kun ceci kanku wallahi." Yana faɗin hakan yayi tafiyarsa. Zaune suke gaban dining table suna dinner. Yaya Mahmud na ta bata abinci a baki, shi ma yana cin nasa. Gaba ɗaya tana a jikinsa tana mishi shagwaɓa. Shi kuma yana ta biye mata har suka kammala cin abincin. Kafin suka dawo falo, tana zaune a tsakiyar cinyoyinsa ya matse ta a jikinsa suna kallon news a TV. Basu tashi ba sai ƙarfe 10:15. Babu kunya Yaya Mahmud ya ce a tare za su yi wanka. Ba don ta so ba ta bi shi duk da kunyarsa da take ji. Dole Khadija ta rufe idanunta saboda shi babu ruwansa ya tuɓe a gabanta. Hankali kwance ya fara watsa mata ruwan kumfa yana cuɗa mata jikinta, yana ƙarewa surar jikinta kallo. Sun jima kafin suka fito suka shirya suka kwanta. Sai da ya jagule ta son ransa tukun ya musu addu'a suna rungume da juna bacci yayi awon gaba da su. Bayan sati 2, masha Allah, wannan family suna cikin farin ciki. Yayin da Khadija ta samu sauƙi sosai har ma ta koma school. Abdallah University Yaya Mahmud ya saka shi yana zaune a hostel. Gefe guda kuma Mahmud da Khadija ana ta zuba love. Gashi har hutunsa na angwanci ya ƙare. Ranar Monday zai koma office. Har yanzu kuma babu abinda ya kuma shiga tsakaninsu shi da Khadija tun bayan first night ɗinsu. Zaune Khairat take tayi uban tagumi, duk ta fige ta rame saboda tunani. Ta koma tamkar ba ita ba. Babu gayun nan da ƙwarƙwasa da ɗaukar wankan nan. Yanzu duk bata yi. Hawaye ne kawai ke zarya a kumatunta. In har ta tuna abu uku sai ta ji damuwa da tashin hankali ya ƙaru a ranta. Na farko, in ta tuna cewa Jamil ne uban ɗanta ko ƴarta da zata haifa. Sai na biyu, Yaya Mahmud ya kuɓuce mata. Na uku, auren Muhsin. Duk da ta san Muhsin bai da wata makusa, amma yanzu wata zazzafar soyayyar Yaya Mahmud take ji a ranta. Tana share hawayenta Abba ya shigo ɗakin. Wani irin tausayi ya ji ta bashi, ganin duk ta fige ta fita hayyacinta. "Abba, sannu da zuwa," ta faɗa kanta a ƙasa. "Yauwa Khairat, ungo duba kiga message ɗin da matsiyacin yaron nan ya turo min." Hannunta na kyarma ta karɓi wayar Abban ta duba kamar haka: "Ku sani in ma 'yarku ta haihu, to ku ta haifarwa ba ni ba. Zan ɓace ɓat a duniyar ku. Abu na gaba, muddin ta haifi 'ya ko ɗa, to zai zuƙe jininsa." Iya nan ta karanta ta dafa kanta saboda juyawar da yake yi mata. Abba na cewa, "Subhanallahi, meye abun damuwa?" Wayarsa ta miƙa mishi. A daidai lokacin Hajiya Rabi ta shigo saboda Muhsin na falon ya zo gurin Khairat ɗin. Kasancewar tunda yake cewa yana son ta, bata taɓa bashi fuskar zuwa taɗi a gunta ba. Yau ma kewarta ce ta mishi yawa ya zo ya ganta. Saboda shi dai duk da tana a hakan na matsayinta na bazawara yana son ta a haka. Hajiya Rabi ta ce, "Lafiya take dafa kai Alhaji?" Kafin Abba ya bata amsa Khairat ta saki ƙara, jini yana bin ƙafafunta, ta sulale ƙasa sumammiya. A rikice Hajiya Rabi ta ce, "Na shiga uku. Khairat, kar ki mutu don Allah, ke kaɗai na mallaka a duniya." Abba ne yayi jarumtar ɗaukar Khairat ɗin yana cewa ta saka hijab ɗinta ta same ni a parking space mu kai ta asibiti. Abba na fitowa ya samu Muhsin zaune kan kujera. Ya sha wankan ƙananan kaya yana ta zabga ƙamshi. A rikice ya miƙe tsaye yana cewa, "Abba, me ke damunta? Naga kamar bata numfashi ko?" Abba ya ce, "Mu je asibiti Muhsin, ta suma ne." Tsaitsaye suke a bakin ƙofar shiga emergency room. Abba, Muhsin da Mama Rabi. Buɗe ƙofar aka yi, da sauri suka nufi gurin doctors ɗin. Doctor ya ce ta yi miscarriage ne, sannan ta zubar da jini sosai, sai an ƙara mata jini leda 2. Allah mai yadda ya so. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi ga rayuwarki Khairat, cewar Abba cike da tausayinta. Muhsin cike da tausayawa ya ce, "Mu je a ɗibi jini na a sa mata, zai yi mata." Doctor ya ce, "Okay." Suna barin gurin shi da Muhsin. Mama Rabi na ta share hawaye. Abba na bata baki da mata nasihar ta bi 'yarta da addu'ar samun lafiya kawai. Zaune suke a wani tsakar gida.
Da girmansa ba zai wuce zaman mutum 10 ba. Ɗaki biyu ne sai kicin da toilet. Gidan fes share ƙal, duk da siminti ne babu tiles. Babu tiles. Alhaji jingina da bango, hannunsa riƙe da tasbaha yana ta lazumi. Yayin da Hajiya Amina, Maman Ibi, tana kwance kan katifa rediyo. To masu sauraro, bari mu dakata.